Barkanku da ƙoƙari. A cikin ƙoƙarin da ake yi na ayyukanmu na hana fasa ƙwauri na wannan wata da ya wuce da wanda muke ciki, mun sami dace na kama wasu daga cikin kayan, kamar akwai babbar mota wacce take da wajen kuɗin ta darajar ta aka ga amin akan miliyan 6,750. Akwai mota Toyota Sienna irin bus ɗin nan, wanda ita kuma darajar ta wajen miliyan 2 ne da dubu 25. Sannan akwai kuma wata Ford Bus, ita ma darajar ta miliyan 1,485. Sannan akwai Golf station wagon mai daraja ta 675,000. A cikin dai wannan yanayi na hana fasa ƙwauri a ƙasa, an dace an sami buhunan shinkafa guda 432 a masu nauyin kilogram 50-50 a kan darajar miliyan 10,454,400. Akwai taliya 'yar waje katan 309 a kan daraja ta miliyan 1,668. Akwai kuma kuskus ɗan ƙasar waje da aka shigo da shi muka kama, katan 20 ne a kan 108,000. Sannan akwai kuma shi makaroni na waje da aka kama katan 55 a kan daraja ta 297,000. Sannan akwai mai da ake shigo da shi, man girki, shi kuma mai girman lita 25 a jarka 68 a kan miliyan 1,795. Sannan kuma akwai man fetur garin shigen a fitar da shi, wanda laifi ne an hana, a Allah dai muka kama shi ma sama da jaka 283 da man da huɗu a kan miliyan 1,288. Sannan akwai kuma irin madara na 'yar waje da aka kama, ita kuma katan 69 akan miliyan 1,863. Sannan akwai kuma madara muɗulo mai zaƙi nan da ake faɗi, katan 30 akan 264,600. Sannan akwai kuma kayan gwanjo bel guda 15 akan miliyan 1,260. Sai kuma har ila da zannuwa na gwanjan, wanda su kuma ɗauri 40 ne akan miliyan 1,440. Akwai aya mota guda buhu 400 akan miliyan 10,560. Sannan akwai kuma magunguna wanda katan shida, wanda su kuma suka tashi akan 794,000. Gaba ɗaya jimilla kayan da aka kama a wannan lokaci mun same su akan miliyan 42,728 da dubu ɗari takwas amin da 850 na naira ta Najeriya. Sannan a cikin wannan batun mota da muka ce mun kama, wannan Sienna ɗin Toyota, ya kasance a patrol, yaran mu sun ta ma'aikatan mu an tafi patrol, sai aka samu ita wannan motar ta taho da irin motar ma'aikata, wanda za mu zagaya da ku, za mu nuna muku abubuwan da ke jikinta na federal government, wanda duk ba gaske ba ne. Muna sa ran zargi ne, domin zargin shi ne shi mutumin ya yi ce shi ɗan sanda ne, wanda muna zarginsa cewa ba ɗan sandan ba ne. Ana cikin harkar tantancewa, don mun same shi da abubuwa na shaida, shi ne ake cewa ID card, kamar wajen guda huɗu na wurare daban-daban daban. Saboda haka a cikinsu akwai kayayyaki da yake da shi kamar irin na kare lafiya ɗin na 'yan sanda, akwai kuma irin kamar handcuff da sauran tarkace dai irin na harkar jami'an tsaro da ke hannun shi. To abin da muka yi saboda mu ƙara kyautata dangantaka aikin mutum da ya ce shi ɗan sanda ne, sai muka kirawo hukumar 'yan sanda ta zo mana, muka ce ga shi, a ci gaba da bincike a tabbatar ɗan sanda ne ko ba ɗan sandan ba ne, dan za mu kai shi kotu. To yanzu cikin wannan abun shine muke ƙara muku bayani ga halin da ake ciki. Allah cikin ikonsa mun sami kaya da muka kama, magunguna ne na dabbobi wanda aka bamu a dokar cewa za mu miƙa waɗannan ayyuka ga hukumar magunguna da abinci ta ƙasa NAFDAC domin ta ci gaba da bincike na gaba a kai. Waɗannan abubuwan sun haɗa da katan 103 na maganin farko shine Daloxy, da kuma 144 cartons na Tylosin, da na ƙarshe katan shida na Dalle Multi. Wannan abubuwa magunguna ne na dabbobi muka kama. Za mu yi ƙoƙarin yanzu mu ba ita hukumar NAFDAC wakilinta da ta turo ya karɓa Don ya kai wa ita hukumar don su ci gaba da bincike akan al'amarin. Wannan shine irin abin da muke faɗi na dangane da dangantaka da take faruwa tsakanin jami'an gwamnati, na tsakanin hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa da kuma hukumar magunguna da abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC. Yanzu za mu miƙa a hannun shi wakilin wannan hukuma don ya karɓi waɗannan kaya da muke nuna muku. Ga su a nan, ga su kuma a cikin wannan ɗan ƙaramin sito a ciki. Kala kala ko? Matso kusa haka. Gashi muna miƙa masa waɗannan kalan magunguna guda uku. Ne suka yi a cikin katan 253.